Kwanar Bako, Kwanar Bako, Kwanar Bako, Kwanar Bako, Kwanar Bako, Kwanar Bako, Kwanar Bako a gurin da ake kafa lalaci. Kwanar Bako a gurin da ake kafa shashanci. Kwanar Bako a gurin da ake dasa makirci. Kwanar Bako, Kwanar Bako. Kwanar Bako, Kwanar Bako, Kwanar Bako, Kwanar Bako, Kwanar Bako, Kwanar Bako, Kwanar Bako a gurin da ake kafa lalaci. Kwanar Bako a gurin da ake kafa shashanci. Kwanar Bako a gurin da ake dasa makirci. Kwanar Bako, Kwanar Bako, Kwanar Bako, Kwanar Bako, Kwanar Bako, Kwanar Bako, Kwanar Bako a gurin da ake kafa lalaci. Kwanar Bako a gurin da ake kafa shashanci. Kwanar Bako a gurin da ake dasa makirci. Kwanar Bako, Kwanar Bako, Kwanar Bako, Kwanar Bako.
Jama'a, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Wasu za su ga ina daga cikin mutanen da suka yi hijira suka bar garin nan ba don komai ba saboda damuwa da baƙin ciki da takurawa da ƙwarzaba da addabawa irin wacce muke fuskanta a garin nan, ba wajen kuma kowa ba, a wajen sarkin garin. To bayan na tafi na dogon nazari, sai na fahimci wani abu a nazari na da na yi. Na sa ƙafa na tafi, na bar mutanen garin nan a cikin duhun jahilci tare da su da sarkin garin nan. Sai na ga cewa baƙin cikin abin da aka yi mun da ɓacin ran abin da aka yi mun wanda isa ne hijira na bar garin nan mai sauƙi ne, mai sauƙin sauƙaƙewa akan in tafi in bar al'ummata, in bar sarki na ɗungurungum gabaki ɗaya a cikin duhun jahilci. Don haka sai na dawo da niyyar in saka al'ummata akan hanya ta hau siratal mustaqima, mu da su da sarkinmu gabaki ɗaya mu bauta wa Allah kamar inda aka ci. Allah ya taimake ka, baka iya sallah ba, al'ummarka bata iya sallah ba, baka iya alwala ba, al'ummarka bata iya alwala ba, baka iya kama ruwa ba, al'ummarka bata iya kama ruwa ba. Wanda alwala ita kuma ba ta yiwuwa sai in an yi tsarki wanda shari'a addinin musulunci ta karɓa. Allah tabaraka wa ta'ala yana faɗa cikin littafinsa mai tsarki na cewa ya ayyuhal mu'minuna idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. Sadaqallahu al-azim. Allah ya ce ku wanda kuka ba da gaskiya, idan za ku yi sallah, wanke fusakunku har ku haɗa da hannayenku, wanke hannun kuma har ku zo mahaɗar gaba, sannan kuma ku shafi kanku, ƙafafuwanku ku wanke wankin har izuwa idon sawu. Idan kama ruwa bai samu ba, to alwala ba ta samu ba. In ku alwala ba ta samu ba, to Sallah bata samu ba. Ita ko sallah ya tabbata a cikin wani ingantaccen hadisi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce farkon abin da za a yi wa mutum hisabi in ya je lahira a cikin ayyukansa, to sallah za a fara binkitawa. Idan sallar ta kai, to komai na ibadarsa za a rubuta masa ya kai, kawai sai wuce sai aljanna. Idan ko bata kai ba, to sauran aikin ma za a bincika, saboda haka sai wuta. Domin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana cewa man husiba uqiba, wanda duk aka yi wa hisabi to azaba za a yi masa. To Allah ya taimake ka, dole in tsaya in yi wannan aiki don in gyara ku.
Wato algafata malam, ni dai yanzu na san na cuci kaina. Abubuwan da na aikata a baya na san dole in zo in yi nadamar al'amarin nan. Fata na dai kai da Allah ya dawo da kai to ka ƙara yin haƙuri. Ko ba gaskiya ba?
Gaskiya ne.
Algata malam. Abin da ya kai yanzu ni yanzu cutar nan ta ƙanjamau ce fa a jikina.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi.
To amma bayanin ka sai dan kwantar mun da hankali. Tunda ka ce in aka muka ci gaba da ibada, muka ci gaba da roƙon Ubangiji, Allah sai ya yafe mana. Shi ɗan ne irin gume mu muka tafi wannan hanyar.
Wannan gaskiya ne.
Ko ba gaskiya ba?
Gaskiya ne.
Eh, ban da niyyar wannan al'amari, na tabbatar shi ɗan ne ijani.
Wannan haka yake.
Kuma fata na algafata malam a ci gaba da nuna mana yanda za mu bauta wa Allah, mu bauta wa yanda duk da ake abubuwan ibada. Kuma algata ma ni da ka ji na ji bayanin ka sai ka ce alwala alwala. To ai ni ashe tana muhimmanci. Na sha yanzu shekaran jiya ran Juma'a algafata malam a bakin babban masallaci na taho zan shige, an yi raka'a ɗaya sai na ga wuf sai na faɗa. Da na tsaya alwala da ban samu raka'a ɗaya ma ba. Ne wuf na faɗa cikin masallacin. Na je muka yi sallama. Muka zo muka sallama kawai.
Allah ya taimake ka, alwala ce baka yi ba ka shiga cikin masallacin dan ka samu raka'a ɗaya.
A to ai da na tsaya alwalar sallar ba ta samu ba.
Man salla bi ghairi wudu'in amidan fa huwa kafirun.
Kuwa.
Shehu Mutasir al-Arabi haka ya ce, wanda duk yayi sallah ba tare da alwala ba kafiri ne.
To malam, mu dai mun ji daɗin zuwanka, kuma muna ba da haƙuri akan abin da aka aikata maka. Kuma insha Allahu muna nan muna bi tare da shi wannan sarki namu a sanar da mu abin da ba mu sani ba. He ɓangaren kama ruwa malam da naji, he naji ka ɗauko wani babban ɓangare. Na ga ruwa a kwance yake shi ba jiki ba. Da za a dadime shi a kama shi. Sai daɗi ba zuba shi a wani abun.
Kada ka jahili. Dan Allah ba ta bannan ba shi ansa. Sha sha sha. Ruwa an inda ka kunduma guga a cikin rijiya ka kandamo shi ka kamo shi. Sha sha sha. Na ɗauka ma wani abu za ka yi, za ka abin nan za ka yi bayani.
A dai sanar da mu.
Eh, dal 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 dal.
Shi dai malam ya bashi.
Sai an kama ruwa ake tsarki. Sha sha sha.
Malam, idan kuma mutum yi sallar babu alwala ko ya tuba iya nan a kafirin ko kuwa dai?
Ya za a ce a tuba ga Allah kuma a zauna matsayin da ake ciki. To yan uwa, kamar yadda na nuna mana yadda ake kama ruwa, irin kama ruwa da shari'ar musulunci ta yadda da shi, inda na nuna haka za a yi. Yanzu kuma zan nuna mana yadda ake yin alwala kamar yadda shari'a ta tanada. Idan ka ɗauko abin alwala ka, tunda wannan ba buɗaɗɗe ba ne, ma'ana hannu ba zai shiga ciki ba. Idan ka wanke sau ɗaya to ya isan maka. In ka ƙara sau biyu ka ƙara ladan mustahabi. In ka ƙara sau uku ka ƙara ladan mustahabi. Kada mutum ya yarda wankin farko bai ƙarasa wanke masa fuska ba ya ƙara da wanki na biyu, domin wanki na biyu mustahabi ne. Na farko shine farilla, ana ganewa? Na wanki na uku ma mustahabi ne. Kar ka wanka haka bai ƙare ba ka sake ebowa. Kar kuma mutum ya tashi wankan yi wankin fuskar alwalan mage iya nan. Wankin fuska sai ya haɗa da nan, ƙashin nan da na nan. Nan daga inda gashi ya fara zuwa ƙarshen haɓa shine tsawon fuska a wajen wankewa. Inda kuma da za a goga na nuna. Na'am.
Kwanar Bako, Kwanar Bako, Kwanar Bako, Kwanar Bako, Kwanar Bako, Kwanar Bako, Kwanar Bako a gurin da ake
A nan sai an tara hankali. Zaman da muka yi farko da na zo wajen yallaɓai, na ce Allah ya yi umarnin a wanke hannu har zuwa mahaɗar dantse. Ko? To kada mutum ya ce ai da farko na wanke iya nan. To tunda na wanke iya nan yanzu tunda na zo nan bari in fara da kana. An gane? In mutum ya haka in yi alwala dubu ba shi da sallah. Dole sai ya haɗo da nan kamar inda na fara. Ya wanke nan ɗin domin wanki ne na farilla. Can na farko wanki ne na me? Na sunna. To Allah ya saka da alheri. Yawwa, Allah ya saka da alheri.
Ai muna fahimta.
Yawwa, sai a wanka sai a tsetsefe ‘yan yatsun. Shi ma in ka wanke sau ɗaya ya isan maka. In ka wanke sau biyu ka ƙara ladan mustahabi. In ka wanke sau uku ka ƙara ladan mustahabi. Ana dai gane. To hagun ma sai ka yi mata kamar inda kai wa dama. Yawa. To akwai shafar kai. Wasu mu suna yin haka. Wasu mu suna yin haka. To ba a ce ba ta yi ba. Amma saboda karatun zai yi zurfi, mu ɗauki wanda muka sani, mu ɗauki kuma wanda ake yi, mu ɗauki kuma ilimi na mutanen Magarib, domin mutanen Magarib ne mu. Ma'ana masu bin mazhaba ta Imamu Malik. A gani in za ka shafa, ka gani? A ga ruwan ko? Ba kwara ruwan za ka yi a kanka ba. Dan shi ake buƙata. Sai ka ɗora hannunka haka. Wannan ɗorawar mustahabi ce. In ka yi ana so, in ba kai ban kai alwala ta yi, amma fa ka rage wa kanka lada. Sai ka yi haka. Tahowar da kai ka zo nan haƙƙiya. Wannan shafar da kai shine na farilla. Kamar inda na faɗa Allah ya ce ku shafi kanku. Sai ka yi haka. To wannan dawowar da kai sunna ne. Ka aikata farilla, ka aikata sunna. Ita shafa kai ba a yi sau biyu ko sau uku, mu gane. Ba a yin ta sau biyu ko sau uku. Sau ɗaya ake. Na kuma faɗi wajen mustahabi a wajen, na faɗi mahallin sunna, na faɗi mahallin farilla a wajen. Hakan na faɗa in an yi kamar an ce ta yi, amma mu ba mu san haka ba. Hakan ma haka. In kana da hula a kanka, sai ka ajiye kamar inda na ajiye. Akwai wasu mu sai ga mun haka ko? Mun haɗa da hular dan ka ajiye ta. Abin da aka fi so shine ka ajiye hular. In mace ce ta ajiye ɗan kwalinta, ta ajiye hijabinta. Mace tana da ɗan bambanci da namiji wajen shafar kai. Idan hannayenta suka zo nan, sai ta zura ɗan yatsunta nan ƙarƙashin gashinta da isauko ko kitsanta isauko, sai ta yo haka da shi. Kar ta shafa ta bari, in ta shafa haka ta bari, ta bar ragowar gashin nan to ta bar lam'a. An gane ko? Haka za mu koya wa matanmu. An fahimta ko? To sai shafa kunne. Dama na ce muku in mun shigo aikin farilla za mu tarar da sunna. To wannan shafa kunnen sunna ne. Akwai wanda in sun shafi kansu ragowar danshin hannun sai su shafi kunnen da shi. To in suna da hujja mai wanda duk haka in yana da hujja ba a ce ba ta ba. In ba shi da hujja bai karanta ba to ba ta ba. Saboda haka sai ka sake taɓo ruwa ka gani? Shi ma ba ruwan zaka sa ba danshin. Sai ka haɗa da wannan da wannan. Wannan ya shiga cikin kunna. Babban ɗan yatsa ya tsaya a bayan kunna. Sai ka ba a yi sau biyu, ba a yi sau uku, sau ɗaya kawai ake. Sai wannan. Tana cikin farillan alwala. Ana gani?
Ba haɗa su za a yi ba malam.
A ya za a kaɗa? Ka gani da na wanko can gefen sai na yo ƙasa. Domin watakila ƙasan ta fi ƙura.
Kada rubushi mu je malam
A tambaya ne.
To a dai saurara. Ana gani?
Ka
Ɗan ƙaramin ɗan yatsan.
Kani kenan.
Tsakankanin 'yan yatsun. Wannan idon sau ɗin ya zama a wankin ya shigo ciki. Kada a yi shi ƙasa da idon sau ko iya shi, sai ya shigo ciki. Wannan tsatsefewar in kai, an so ka yi, in kai ka ƙara ladan kanka lada. In ba kai ba, to ba a ce alwalarka ba ta yi ba, to amma sai kai haka ka leƙa ga ya fita. To kaga ashe da ka tsaya leƙawar sai ka tsatsefe ɗin duk a zauna lafiya. Ko? To yadda aka yi wa ƙafar dama haka za a yi wa ta hagu. To alwala ta cika.
Allah ya saka da alheri.
Amma akwai abin da ake so a yi, shi ma yana da lada. Sai ka ɗaga idanunka sama haka. Sai ka ce Allahumma ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Allahumma ja'alni min at-tawwabina wa ja'alni min al-mutatahhirina wa ja'alni min ibadika salihin. Dan wa alhamdulillah, yanzu mun zo ƙarshen alwala, mun nuna ta da take insha Allah, kamar inda muka nuna yadda ake kama ruwa.
Mun fahimta.
To yanzu abin da ya rage mana sai ko akwai mai tambaya?
Akwai. Akwai ta. Akwai ta algafa ta malam. To ni tambaya ta guda biyu ce. Ni da kan na ji kana cewa in an zo wannan wanke fuska da kuma wanke hannayen nan, aka yi sau ɗaya yayi, aka yi sau biyu yayi, aka yi sau uku yayi. To ni yanzu sau 46 zan dinga yin su don in fita fes.
Sai wace?
Sai tambaya ta biyu, algafa ta malam. Wai shi sunna ɗin nan da farilla ɗin nan da ijtihadi ɗin nan, wai Larabawa ne ni ko a'a Indiyawa ne ko mutanen Turkish ne ko mutanen me
Ja. Ma mun fahimta, ci gaba da tambayar ka.
ko mutanen Turkish ne su ko mutanen Isra'ila ne su ko na Iran ko na Iraki? Sannan tambaya ta uku, wai alƙa tun da kace kar a yawaita zub da ruwa, a dinga zubta jiki ruwa, na iya alwala ta yau ta kwan 40 a jikina?
Eh, Allah gafarta malam, kafin a bashi amsa sai a haɗa tambayoyin namu.
Yawwa, yawwa,
Tambaya ta guda ɗaya ce. Mu ‘yan kasuwa ne, muna ɗan tafiya neman abinci kuma muna zuwa gona.
Allah gaskiya ne.
Na iya haɗa salloli na kamar na ranar gaba ɗaya ba sai na wahalar da kaina ba.
Eh, ai kai
In jero su. Da ɗaya da na tashi da sabon na jero su shikenan na gama da ranar.
yo bayan mun sani na sama ya gama ni sau na.
Mai gari, tambayar ka ta farko shine wanki uku da shari'ar addinin musulunci ta shari'antar shine aka yadda da shi, amma ba a ƙarawa.
Na'am.
Sai ta biyu, idan har za ka iya zama baka fitsari ba, baka yi bayan gida ba, baka taɓa iyalinka ba, baka yi bacci ba tsawon kwana 40, to in kai alwala za ta iya kaiwa wannan lokacin ba komai.
Ba zai yiwu ba.
A to ai shi ke da kuma, a kaga ko ba za a yi hakan ba kenan.
Sai ta uku malam.
To sai ta ukun, Allah ya taimake ka, sai tambayar ka ta uku. Maganar farilla, ai tun da nan zo fadan nan zuwa na farko a nan na fara yin maganar farilla. Abinda Allah ya faɗa shine farilla. Abinda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sunnanta a yi shi ake kira sunna. Mustahabi kuwa shine abinda malaman addinin musulunci suka haɗu suka fahimta akan wata sunna da ba ta da ƙarfi, shine suke kiranta mustahabi, ba ijtihadi ba.
Na'am.
In ka yi ta ka ƙara lada, in baka yi ta ba sallarka ta yi kuma baka da alhaki. To ba za a haɗa salloli lokaci ɗaya a ce a yi su ba. Islama ba ta faɗi wannan ba. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban manqutan. Ita sallah ta zama akan muminai wata aba ce da aka ebo musu lokuta ga sanda za su yi. Ba a ce mutum a lokaci ɗayan ya tashi ya zabge guda biyar ɗin ba. Dole
Ashe muna kwaɓa ranka an ala gafata malam. Na sha haɗa na kwana 6 ko.
a to kuma ai yanzu wannan magana ai ta wuce ai. Yanzu wannan magana ai ta wuce.
A gurin da ake da sado makirci, kwanar bako, kwanar bako, kwanar bako, kwanar bako, kwanar bako, Kwanar Bako, Kwanar
Ɗan Bello, lafiya na ganka da maguji da magirbi?
Bilkisu ce Allah ya mata cikawa yanzu.
Lalaci. Kwanar Bako a gurin da ake kafa shashanci. Kwanar Bako a gurin da ake dasa makirci. Kwanar Bako, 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 Kwanar Bako a gurin da ake kafa lalaci. Kwanar Bako a gurin da ake kafa shashanci. Kwanar Bako a gurin da ake dasa makirci. Kwanar Bako, Kwanar Bako.
Babu yanda ban yi da ita ba akan ta rabu da Ibrahim. Amma ta ƙiya. Nayi na yi ta rabu da shi. Wallahi gashi nan yanzu shi ya silan rasa rayuwanta. Kuma yanzu shi zai tafi ya ci gaba da rayuwarsa, Hajiya.
Wallahi da Allah ya sa ina nan lokacin da ya zo kan gawarta, habawa, da ya gane kuransa, da sai dai ya bi ta, don make shi zan yi, sai dai abin ne su. A wannan rashin mutunci ne. Me zai zo ya yi akan gawarta bayan shi ya kashe min ya?
Gaskiya Ibrahim da shi da mahaifinsa sun zalunci Bilki, sun yi sanadiyar rasa rayuwanta.
Ai yanzu ina so wani tsautsayin ya kawo shi nan ya ce zai zo min gaisuwa, ya ga inda ake wulakanci, sai na mai fata-fata, sai na mai wankin babbar riga daga shi har mahaifin nasa.
Kwanar Bako, Kwanar Bako, Kwanar Bako.
Ƙarin haƙurin me? Ni za ka zo ka durƙusa durƙusan munafurci? Bayan kun kashe min ya ita kai da mahaifinka?
Haba Marka. Rayuwar da mutuwa ai a hannun Allah.
Don Allah malam dakata, ƙyale ni mutuwa fa malam, sun kashe min ƴar kwananta bai ƙare ba, ka ƙyale ni in cashe mai, in mai wankin babban riga da shi da mahaifin nasa.
Haba Marka. Rayuwa da ai zuwa hannun
Kai da mahaifin naka da kuka taru kuka kashe min ƴar kwananta bai ƙare ba, shine yanzu dan munafurci zaka zo ka ce zaka min gaisuwa? To ka je ka gaya mahaifinka ba ni ba shi har abada, kuma ka gaya mai cewa Allah ya isa tsakanina da shi abin da kuka min.
Kash, kash, kash Marka. Me kawo wannan zancen?
Haba malam, haba malam, eh? Kana kallon fa yarinyar nan fa ba ciwo ba komai, su ne ummul aba'isin tafiyar ta lahira, kwananta bai kare ba. Saboda haka ba wani zuwa da aka yi kamar munafurci, ka tashi ka bani guri, tashi ka bani guri, ganin ka ma bana son yi.
Kwanar Bako, Kwanar Bako.